إن الحمد لله، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات، يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan da uwa masu albarka iya wa mafadara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu dora karatu a cikin wannan littafi mai albarka, La ilaha illallah, ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha wa fadluha, wanda a Sheikh Abi Abdullah Muhammad bin Sa'id Raslan ya wallafa, Allah ya kara kare shi ya kiyaye. Mala yake a shafi na 14, wa ma'ana la ilaha illallah, ma'anar la ilaha illallah, ai la ma'buda bi haqqin illallah, babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah. Wa ghayru Allahi in ubida fa batilun. Wani Allah in an bauta masa, ko wane ne shi, matuƙar shi ɗin ba Allah ba ne, wani Allah ne shi, to wannan bautar tasa batilun. Mala yake wannan bautar da aka yi masa ɓatatta ce, ɓatatta ce kuma lalatacciya. Dalili, faɗin Allah madaukakin sarki: ذلك بأن الله هو الحق. Wancan din ya faru ne, bi ma'ana hakan ya faru ne ba don komai ba sai dan anna Allah huwa al-haq, sai dan Allah mai girma da ɗaukaka shi kadai shine gaskiya, shine al-haqu, da daga cikin sunayensa al-haq. Da haka bauta masa ita ce kadai bautarsa take ta gaskiya, bauta wacce ta cancanci a yi ta. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Kuma lallai abin da suke bautawa koma bayan Allah din, wannan bautar da suke yi ita ce ɓatacciyar bauta, na bauta ce ta ƙarya. Allah ya ce wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Kuma lallai Allah mai girma da ɗaukaka shi ne al-aliyyu maɗaukaki, al-kabir mai girma. Suratul Hajj aya ta 62. Haka wannan ta tabbatar mana da menene hakikalin ma'ana la ilaha illallah. Wa qala subhana, har yau Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: fa'lam annahu la ilaha illallah. Ka sani ya kai bawan Allah, lallai shi Allah mai girma da ɗaukaka, la ilaha illallah, babu abun bautawa bisa cancanta sai shi. Wastaghfir li dhanbika, ka kuma nemi gafarar zunubanka. Fa'lam, ka sani kaiwa. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Ka sani ya kai bawan Allah, ka sani ya kai musulmi mumini, cewa lallai shi babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Wastaghfir li dhanbika. Daga nan kuma ka nemi gafaran zunubanka. Allah ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. قال شيخ الإسلام ابن تيمية أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام ابن تيمية الحراني ثم الدمشقي رحمه الله تعالى ya ce الإله, ita kalmar ilah ma'anarsa shine huwal ma'aluhu, shine wanda ake bautawa, shine wanda ake bautawa. Wal ma'aluhu, shi kuma wanda ake bautawa, huwa alladhi yastahiqu an yu'bad, shine wanda ya cancanci kowa ya kai ibadarsa
Ya garzaya zuwa gare shi yayin neman komai na ibada, komai na buƙatu, ƙananan su da manya. Wurinsa za a nemi duk wata kariya na dukkan tsoro, ƙaramin tsoro ko babban tsoro, a wurinsa za a nemi. Al-ilahu huwa al-ma'bud, shine al-ma'luhu huwa alladhi yastahiqqu an yu'bad, shi kadai ne ya cancanci a bautawa. Bi ma'ana duk wanda ba shi ba bai cancanci bauta. Da wannan za mu gane cewa da wani zaka tambaye shi menene ma'anar la ilaha illallah, sai ce maka ma'anar la ilaha illallah ita ce babu abun bautawa sai Allah. Babu abun bautawa sai Allah. Wannan kalmar haka yake da ita. Allah bai tuba. Babu abun bautawa sai Allah, Allah kada ake bautawa. Babu masu bautar shanu da rana da wata, da masu bautar kaburbura, da masu bautar annabawa, da masu bautar waliyai, da masu bautar manzanni, da masu bautar maciji, tsumburbura, gumaka, duka akwai masu bautar. Don haka idan ka ce ma'anar la ilaha illallah shine babu abin bautawa sai Allah. Ha, kowa ya san akwai wasu ababen bauta wanda ba Allah ba. Akwai wani abu da wurin dole sai ka kaddara shi. Menene abin kaddara wannan? Wanda kawai ba za mu ce la ma'budu illa Allah, babu abin bautawa sai Allah, ba za mu ci haka kawai ba. Menene za mu sa jama'a mas? La ma'buda bi haqq. Babu abin bautawa bi haqq. To ita wannan kalmar ta bi haqq, bi haqqin, ko kuma ka ce, ko kuma malaman suka ce ya ma fi fasaha, ka ce la ma'buda haqqun illa Allah. Shine ma'anar la ma'buda haqqun illa Allah. Babu abun bautawa da muke cewa da gaskiya ko la ma'buda, babu abun bautawa bisa cancanta. Ana cewa babu abun bautawa da gaskiya, na'am. Wannan shine farkon abin da aka fara fassarawa da shi, musamman a nan ƙasar Hausa. Babu abun bautawa bisa cancanta, da aka guji wancan sai aka koma wannan babu abun bautawa da gaskiya. Shi ma wasu malaman suka ce a'a fa, akwai fa wanda yake yin bautar da gaskiya, shi a wurinsa da gaskiya din yake yi, amma wanda ake bautawan ya cancanci a bauta masa da gaskiya? Suka ce zai yiwu ba bai cancanta. Shi ɗauranta ya yi da gaskiya, shi kuma wanda aka bautawa bai cancanci a bauta masa da gaskiya ba. Sun ce don haka ya kamata kalmar nan mu ɗauke ta kawai, la ma'buda bi haqqin ko la ma'buda haqqun illa Allah, cewa babu abun bautawa bisa cancanta. Don haka duk duniya kowa ya san, in dai musulmi ne kai ka san waye cancanci a bauta masa shi kadai. Waye cancanci a kaɗaita shi da bauta? Allah ne subhanahu jalla ula. Da haka ba wani kwana ta dama ko ta hagu da za a yi a kore wannan. Da haka menene ma'anar la ma'buda haqqun illa Allah? Shine la ma'buda, babu abun bautawa sana bisa cancanta sai Allah mai girma da ɗaukaka. Don haka idan ka bauta masa kai da gaskiya da gaske, shi din kuma ya cancanci dama a bauta masa. Me yasa? Bai dalili? Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: الإله هو المألوه، والمألوه هو الذي يستحق. Shine wanda ya cancanci, ba wani ba, an yi a bauta. Ya faɗi wannan a mujalladi na 10, shafi na 249 a Majmu'ul Fatawa. Wa fil lugha, a yaren Larabci, yuqalu, akan ce ta'allaha ar-rajulu idza ta'abbada. Larabawa kan ce ta'allaha ar-rajulu idza ta'abbada, idan mutum ya bauta sai su ce masa ta'allaha. Yani idan yayi bauta ta ce ta'allaha fulanun, ta'allaha rajulun. Wannan a Larabci ake magana. Yace wal hamzatu wal lam wal ha Waɗannan kalmomi na ila, alhamzatu ita ce i, wallamu ita ce la, walha ila. Su wannan, ita wannan kalma ɗin aslun wahid, asali ne guda ɗaya. Duk duniyar Larabci in kana neman ma'anarta, wannan asali ne guda ɗaya. Ma'anarta shine huwa ta'abbudu, shine yin bauta, kaɗaita bauta, yin bauta. An gane? Shi ma wannan za ka iya samu a Mu'jamu Maqayis Lugha, mujalladi na 1, shafi na 127. Dan haka mu koma kan karatu. La ilaha illallah, ita la ilaha illallah, la ma'buda bi haqqin illallah. Babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kadai. Fala budda min ifradin lahi wahdahu bil ibada. Babu makawa, dole ne sai mun kadaita Allah shi kadai da bauta. Wa huwa tauhidul uluhiyya. Wannan shi ake kira tauhidul uluhiyya. Ya salam. Ma'ana malam yana so ya fitar mana da wani kayan daɗi na karatu, wata ragada da wanda kowa ya san tauhidi ya kasu kashi nawa? Uku. Akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya, ko ka ce tauhidul ilahiyya, ko ka ce tauhidul ibada, duka abu ɗaya ne. Sai na uku akwai tauhidul asma'i was sifat. To a nan malam yake nuna mana cewa inda ma'anar la ilaha illallah ta faɗa a ma'anar tauhidi shine wane yanki, wane kaso a cikin guda uku? Tauhidul rububiyya, wallahi wannan Abu Jahl ma ya yi. Utba bin Rabi'a ya yarda da shi. Umayyah bin Khalaf ya yarda da shi. Abu Lahab, wanda aka ce tabbat yada Abi Lahab, shi ma ya yarda da shi. Tauhidul rububiyya. Dan haka duk da haka ne ga su ba su ne gingima gingiman kafirai. Su ne wanda aka fara yin karin kumallo da su tun a yakin Badar. To yaya abin yake? Kenan ma'anar tauhidi ba shi ne tauhidin rububiyya ba. Domin shi ya ƙunshi waye halitta, waye halitta, waye ya raya, waye kashe, waye azurta, waye saukar da ruwan sama. Yanzu ga ruwan sama ana yi mana. Wa ke saukar mana da ruwan sama? Allah ne. Wannan duk sun yarda da shi. Kafiran Quraishawa na wancan lokaci, lokacin da aka aiko manzo, ba su da matsala da wannan tauhidi. Dole ne mu fahimci wannan. Me yasa? Saboda akwai waɗansu asha'ira waɗanda ba su da damuwa da duk abin da mutum ya yi na bauta ma kowa, saboda suna so a ci gaba da bauta wa shehunan. Har Allah aka suke su faɗo da mutu don su gina ƙaton wani wurin zuwa ziyara wanda za a san yi goma ana ɗan karɓan kuɗaɗen shiga. Wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba shi ba ne ma'anar tauhidul rububiyya. Ma'anar tauhidul rububiyya wannan duk sun yarda. Cewa su jujjuya a sama a ce kaza, wannan babu matsala tsakanin annabawan baya da annabawan mu ma da aka aiko mana, babu saɓani. Shi yasa malam a nan wurin sai ya ce wa huwa tauhidul uluhiyya, bi ma'ana la ilaha illallah shine tauhidul uluhiyya, shine tauhidi na kaɗaita Allah da ibada, kaɗaita Allah in za ka yi addu'a, kaɗaita Allah idan za ka yi roƙo, kaɗaita Allah idan za ka nemi agaji, kaɗaita Allah idan za ka nemi tallafi, kaɗaita Allah idan za ka nemi taimako, kaɗaita Allah idan za ka nemi gudunmawa, kaɗaita Allah idan za ka nemi kariya, kaɗaita Allah idan za ka nemi tsari. Wannan duka shine kaɗaita Allah lokacin yanka, kaɗaita Allah lokacin bakance ko alwashi. Wannan duka shine ma'anar tauhidu al-uluhiyya. Da zarar mutum ya sauka a nan, to ko da ya yarda Allah ke rayawa, ke azurtawa, ke kashewa, ke duk abin da Allah shi yake yi, wannan ba shi ake nema daga gare shi ba. Allah ya yi nashi, kai ne naka? Kai ka yi naka ko ba ka yi naka ba? Shi ne yin wannan sai. Da haka mu bayi bautar da za mu yi ga Allah mai girma da ɗaukaka, wannan shi ne babin da mu aka bautar da mu. Ya halicce ni, ya azurta ni, ya raya ni, ya muni hankali, ya hore mini kaza. To wa ya kamata bautawa? Shi ko da bai mun wannan ba?
Ko shakka babu shi shi kadai ko. Da haka shi ya sa malam a nan wurin ya ce mana wa huwa tauhidu mala tauhidul uluhiyya. Wa huwa alladhi waqa'a fihi al-khilaf. Bala ya ce shine aka samu saɓani wa daffat bi sababihi al-khusuma. Ta dalilin sa ne waqa'at, daffat bi ma'ana waqa'at wa hadathat. Ta dalilin sa ne aka samu sa'insa da jayayya tsakanin annabawa da manzanni da mutanen da aka aiko su. Bi ma'ana tun daga annabawan baya har zuwa annabin ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, a ina aka samu saɓani tsakanin annabawa da mutanen su, manzanni da mutanen su, a wani ɓangare na tauhidi? Tauhidul uluhiyya. Nan ne suka ce a'a, muna da ja. Allah ƙwara ɗaya kawai ya kamata, akwai waɗansu allolin, akwai waɗansu ababen bautar a nan sama. Shi mun yarda da shi, amma shi ne na sama. Shi ne na sama, wanda idan abubuwa suka gagara, aka shiga cikin halin bala'i, halin kakanikayi, duk mun yarda kowa ya koma gare shi. Kuma har kafiran Qurayshawa wallahi haka. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Ku lura da idan suka shiga jirgin ruwa, jirgin ruwan nan ya yi tangal-tangal da su a cikin teku, suka ga garai ko dai rayuwa ko mutuwa, ɗayan biyu. Wannan yanayi da suke ciki akwai tsananin tsoro ko babu? To na rantse muku da Allah, ba sa kiran kowa a wannan yanayi sai Allah. A halin da suke mushrikai ba, a lokacin da sun tsallake sun koma tudu, sun gansu a kan ƙasa ba cikin teku ba, wallahi ba su da wanda kuma za su koma suna bauta yin shirka da shi sai Allah ne. Shi sa Allah ya fi ta rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barr. Idan Allah ya tsarar da su, ya tsere da su, suka gansu akan tudu a ban ƙasa, wani wurin ya ce faminhum muqtasid, wani wurin ya ce fa idahum yushrikun. Haka kwatsam sai ka ga waɗannan mutanen da Allah ya tsayar da su, waɗanda ɗazu-ɗazun nan Allah suke kira, sai ka ga sun riƙe ne kuma yanzu kuma suna shirka. Bi ma'ana kafiran farko, mushrikan wancan lokaci da aka haifo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sun kasance suna yin shirka ne kadai. A wane yanayi? Aha. A wane yanayi kadai suke shirka jama'a? A halin yalwa, a halin rashin tsoro. Amma idan suka shiga cikin tsoro, suka shiga cikin firgici, ba sa bauta wa kowa, ba sa kiran kowa sai Allah mai girma da ɗaukaka. Amma in aka koma cikin yalwa, komai babu wata matsala a nan, to shi kenan sun ci gaba da shirka. Akwai wanda za a bauta wa in za a kasuwa, akwai wanda za a bauta wa in za a zaɓi matar aure, akwai wanda za a bauta wa in za a yi tafiya, akwai wanda za a bauta wa. Mutum ɗaya yana da ababen bauta guda bakwai misali. Don haka dalilin da ya sa aka samu saɓani kenan tsakanin annabawa da mutane. Yace wa li ajlihi nudiba suqul jihad. Dan wannan ne, ta dalilin wannan ne uqima, ay nusiba ay uqima suqul jihad, aka kafa kasuwar jihad. Dan wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annabi alaihi salatu wa salam ya umarce shi, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, ko kuma hatta yaqulu la ilaha illallah. An umarce ni in yaƙi mutane, in yaƙe su a kan me? Ha kawai don ina ƙishirwar jini? Ha kawai don musulunci addini ne na zub da jini? Ko akwai dalili? A'a, taimakon za a yi hatta yaqulu la ilaha illallah, har sai sun furta la ilaha illallah, sun yarda da haka kuma sun kudurce, suka ji tsayar da sallah, suka bayar da zakka. Annabin Allah ce fa innahum fa'alu dhalika, idan suka aikata haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqi al-islam. Sai sun yi haka sun tsayar da wuyayensu, bi ma'ana jinanansu da kuma dukiyoyi. Ba wanda ya isa ya zo ya taɓa muku dukiya. Sun bayar da zakka a kan.
Al-uluhiyyatu ma'anaha al-ibadatu. Sunan da al-uluhiyya abin da ake nufi shine bauta. Wa ma'ana la ilaha illallah. Har wa yau ma da ya ce ma'anar la ilaha illallah inda jami'i ahli lughati, a wurin gaba ɗaya malaman larabci, duk ma'abota lugga karan katakafin su, wa ulama'i tafsir, haka nan da malamai masana fannin tafsirin alqur'ani mai girma, wal fuqaha, da malamai na fiqh, masana wanda suka yi zurfi a ilimin fiqh, kulluhum, wanda yake gaba ɗayan su, yufassiruna al-ilaha bil ma'bud, suna fassara kalmar al-ilah da ma'anar al-ma'bud, abun bauta, wanda ake bautawa. Wa ta'alluha, kalmar at-ta'alluh ita kuma suna fassara ta da bita'abbudi, da yin bautar. Bi ma'ana al-ilah al-ma'bud wa ta'alluhu at-ta'abbud. An gane bambanci? Shi wanda ake bautawa din shine al-ilah, wa kenan? Allah. At-ta'alluhu kuma shine ita yin bautar, wa kenan? Bayi ko? Bayi gaba ɗaya. Don haka gaba ɗaya ma da yake ma wallahi gaba ɗaya malaman lugar larabci da malaman tafsir da malaman fiqh gaba ɗayan su sun taru akan cewa ma'anar wannan kalma ta al-ilah da kuma kalma ta at-ta'allum shine al-ma'budu wa ta'abbud. Allah ya sa ya buɗe. Yace wa ammal ibada, amma ita bautar, ku lura ababe guda uku ake magana: wanda ake bautawa, an gane ko, da kuma yin bautar. Wa ammal ibadatu fa'arrafaha ba'dhum bi annahu ma umira bihi shar'an. Ita bautar ta ya ce wasu suka fassara ta ko kuma suka yi ta'arifin ta. At-ta'rif ne definition, ya maka bayanin abu bilan da dake dai. Yace suka ce ita ce ma umira bihi shar'an, duk abin da aka yi umarni da shi a shar'ance, a shari'ance aka yi umarni da shi, duk wannan abin da aka yi umarni da shi a shari'a, min ghairi ittirajin urfi, min ghairi ittiraj al-urfi, ba tare da wani abu ba ne dama can na urfi, na al'adar wal taqalid, abin da tuntuni iyaye da kakanni suka bar mu a kai, shine aka zo ne aka jaddada mana mu ci gaba ne. Ma'ana duk abin da aka yi umarni da shi a shari'a ba ci gaba ba ne da wanzuwar wata al'ada ko wani urfi na waɗansu mutane, to wannan shi ake kira ibada. Wala iqtida'in aqli, kuma hankali ba shi da tasiri wurin tabbatar da shi. Bi ma'ana la huwa min al'adat al-mustamirra min qibal al-aba'i wal ajdad, abu ne wanda zaka ce ba wata baya daga cikin al'adar da take wanda ta ce take wanzuwa wanda aka gaje ta daga iyaye da kakanni. Wala al-aqli wala wa yujibu, haka nan hankali baya tilasta wannan abu. Bi ma'ana yanzu kana iya cewa sai ka gamsar da mutum da hankali dan me yasa za mu je mu yi wa hajarul aswad sun ba da hankali. Ka ce sai hankalinka ya gane dalilin yin wannan sun ba ɗin, me yasa za a yi abin? Yaya? Za ka iya ganewa? Waye cikin mu zai iya ganowa a hankalinsa dalilin da yasa aka ce a yi wa hajarul aswad sun a sumbace? A nan wurin ma mun kasa ko? To ba nan ba, wajen kuma ba za mu iya. Kenan abin da ba wai wani sunna ce ta iyaye da kakanni da al'adunmu na gargajiya dama can akwai su, sai shari'a sai aka zo aka ce a ci gaba da shi, ɗaya kenan. Ko ba wani abu ne wanda hankali suka ko hankali na zai iya hukunta shi. Kamar a aikin hajji dai har wa yau, a ce meye dalili, wa zai iya gaya mana hikimar da ta sa aka ce a kwana a Muzdalifa? Muzdalifa, ka ce sai ka gane dalili.
Muzdalifa ɗin nan kowa wurin da yake koma. Kowane ne kai, an hana ka ka kwana kan kaɗan, an hana ka kaza, an hana ka kaza, an hana ka kaza. Babu ruwa, babu tanti, babu kaza, babu kaza a Muzdalifa, ga kunan ko asirin Allah. A aikin hajji gaba ɗayansa babu wurin da ya yi kama da ranar tashin alƙiyama irin wannan daren nan da nan ya Muzdalifa. Wurin komawa yake kamar ƙonawa ma, tare da sun yi ƙoƙari da tsaftace shi a wanke a kawai. Duk ƙoƙari yake, amma wallahi dai da mutane su fahimta. Wannan ya sha biyu, wannan ya sha five alive, wannan ya sha menene, wannan ya sha ƙofar kowa. Haka za ga wurin nan kafin ka je ya zo wurin. Abin da kake nema space ɗin da jikinka zai iya kwantawa. Wallahi wurin nan za ka iya tashi ka ga mace ce a bayan ka, mace ce a gaban. Za ka iya. Saboda an gama mulkin. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mulkinsa da izarsa da cewa shi ne mahalicci, wanda ba shi ba bawa ne. Ko sarki ne haka ne, ko shugaban ƙasa ne haka ne, ko gwamna ne, ko wane ne shi, in dai musulmi ne ya yi imani da Allah, haka zai yi a wannan wurin. Dai akwai wanda cikin ku nan ko wajen da zai iya gano dalilin da ya sa a hankalce aka ce a yi wannan? A ga hankali ba zai iya rinta ba ko? Ma'ana bautar da mu ibada ce kawai ku yi, an bauta muku ku yi. To duk abin da ya cika waɗannan sharuɗan biyu aka ce mu yi shi a shari'ance, kuma da shari'a ta ce mu yi, bai yi daidai da wani abu da dama can iyayenmu da kakanni suna yi ba, aka ce mu ci gaba, daidai. Na biyu kuma hankali baya wajabta shi, bai tilasta shi, baya iya gano shi hakikaninsa. Wannan shi ne bauta. Kama
yadda wasu malaman cikin malaman suka yi ta'arifi.
Allah ya tsaya. Yace wal ma'thuru an salaf, abin da aka samu daga as-salafu, idan an ce as-salaf ana nufin magabata, magabata na ƙwarai. Da haka duk wanda ya gabace ka salaf ɗinka, iyayenka, kakanninka da sauran. Amma a shari'a ana maganar salaf, ana nufin sahabbai waɗanda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da tabi'ai, su ne waɗanda suka rayu da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da tabi'ut tabi'in ko tabi'ul atba, su ne waɗanda suka rayu da tabi'ai. Ƙarni nawa kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyu a nan mutane, kaga kuna nogewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni, mafi alherin mutane karni na da ni nake ciki. Summa alladhina yalunahu, sannan waɗanda suka biyo mu. Summa alladhina yalunahum, sai waɗanda suka biye mu. Dan haka karninsa da yake ciki shi da wa? Sahabbai. Sai bayan sahabbai su waye? Tabi'ai. Sai bayan tabi'ai su waye? Tabi'u tabi'ina ko tabi'ul atba. Ko wane ne sahabi? Sahabi shine man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam wa law takhallalathu ridda. Sahabi shine wanda ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mun lura, ba wanda ya ga Annabi ba kuru-kuru da wanda ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka ce wanda ya ga Annabi, to ka cire makafi. Ga Abdullahi bin Ummi Maktum, ladanin masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, kuma bai taɓa ganin Annabi ba ko? Amma kullum shi zai kira sallah, ta je fito sallah. Shi kenan ka cire shi daga cikin sahabbai. Me yasa? Saboda ka ce wanda ya ga, wanda ya gamu da Annabi. Yanzu Ibn Ummi Maktum ya gamu da Annabi ko bai gamu da shi ba? Ya yi magana da shi, shi ma ya magana da shi, ko bai yi ba? Shi ne wanda Allah ya saukar da surar Abasa ta dalilinsa. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma. Wannan al'a'ma din, wannan makahon shine Abdullah ibn Ummi Maktum. Dan haka wanda ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi, yana mai imani da shi, da wannan wanda ya gamu da Annabi irin su Abu Jahal sun yi imani da shi, sun fita.
Waɗanda suka gamu da annabi kuma kafirai ne ko munafukai ne, ba su yi imani da shi ba a zuci, duk da sun furta da baki, suna cikin sahabbai ko ba sa ciki? Kaga sun fita, su munafukai. Man laqiya annabi alaihi salatu wassalam mu'minan bihi, yana mai imani da shi, wa mata ala al-islam, kuma ya mutu yana musulmi. Wanda ya gamu da annabi kuma ya yi imani da annabi, kafin ya mutu kuma ya yi ridda, yaya? Yana cikin sahabbai? Shi ma ya fita in har ya mutu a ridda. Amma idan ya yi ridda sai kuma daga baya ya gamsu ya ƙara dawowa musulunci, har yanzu yana da shi ne ma'anar da Ibn Hajar ya ƙara ya ce walau takhallalat ridda ala al. A magana mafi rinjaye shi ne ko da ridda ta shiga tsakanin wannan imanin nasa, matuƙar bai mutu ba. Bi ma'ana ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam har annabi ya bar duniya, sannan ya ƙara dawowa cikin musulunci. Yaya? Annabi ya bar duniya yana me? Yana musulmi. Bayan annabi Allah ya yi wafati, ya rabu, sai kuma ya koma ya yi ridda. Kafin ya mutu Allah ya taimake shi ya ƙara dawowa musulunci. Me sunansa? Yana nan a sahabi. A'a, annabi yana da rai ya musulunta. Annabin yana nan da ransa ya yi ridda. Sai bayan annabin Allah ya bar duniya sannan sai ya dawo musulunci. Yaya? Yana nan sahabi? A'a. Yana nan a sahabi. Shi ne ma'anar walau takhallalat ridda. An gane? Ko da an samu ridda a tsakanin wannan musuluncin nasa, matuƙar ya samu falalar gamuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi imani da shi kuma ya mutu akan musulunci. Ka lura, shi din ya mutu akan musulunci, ya yi samu falalar sanda annabi yake da rai ya taɓa yin imani da shi, sai aka samu wani ɗan lokaci da ya fita daga musulunci, sai kuma aka samu Allah ya mai ya tallafa ma garin gidansu nono, sai ya mutu a ina? A musulunci. Ku lura da definition ɗin da kyau. Wanda ya gamu da annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi kuma ya mutu yana shi kenan, ko da ya taɓa samun ridda a tsakanin nan, yana nan a sahabi. To irin wannan shi za ka ɗauka ga tabi'i. Waye tabi'i? Shine wanda ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam amma kuma ya yi rayuwa da sahabbai, ya gamu da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai imani kuma ya mutu a kan musulunci, tabi'i kenan. Ta bauta wa haka wani an gane? Dan haka waɗannan su ne mafi alherin al'umma. Duk wani abu da bai zama addini a lokacin waɗannan salafun ba, to wallahi ba zai zama addini yau ko jiya ko shekaran jiya ba wasu ba. Su ne addinin, su ne abu fitilar hankawar da su za mu gane abin da Allah yake so ya yi da shi, saboda su Allah ya zaɓa. Kakkane da rairaya aka yi kafin a samu waɗannan bayin Allah. Allah ya leƙa zukatan bayi gaba ɗayansu, sai ya samu babu zukata tsarkakan zukata bayan zukatan annabawa da manzanni irin zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faktarahum li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zaɓe su dan su zamo abokan annabi kuma waɗanda za su rayuwa da shi, ya aura daga gare su, su aura daga gare shi, ya siya daga gare su, su siya daga gare shi, su je jihadi da su dawo tare, su yi tafiya sun gari. Allah ya sa kalmar ta mu. Daga duk inda ka ji ta, domin za ta dinga maimaituwa a duk littattafai za a gani. In Raddul Azhan kake ko na malam ko za ka yi ta ganin kalmar sa. Idan risala kake yi, risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ta Malikiya, shi ma za ka ji a farko akwai wannan kalmar ya maimaita wurare daban-daban. To ba sai mun ƙara yin bayani ba, ya riga an san mu. An gane ko ai? To a sai dai mu wuce kawai. Yace wal ma'thuru an salaf, abin da aka iya samu, aka iya rawaitowa daga magabata shine tafsirul ibadati bi ta'ati, shine fassara al-ibada da al-ta'a, shine biyayya. Fa yadkhulu fi dhalika, dan haka wannan abubuwan da suke zuwa duk za su shiga ciki. Fi'lul ma'muri wa tarkil mahzur, shine aikata abin da aka umarce ka da kuma barin abin da aka hana ka, da nisantar duk abin da aka hana. Min wajibin wa mandub, na wajibi da wanda yake mustahab.
Wa tarkul manhiyi anhu, da barin abin da aka hana ka, min muharramin wa makruh, na muharram wanda yake haramun, wa makruh, da wanda yake makaruh. Faman ja'ala naw'an min anwa'i ibadati li ghayri Allah, duk wanda ya sanya wani nau'i cikin nau'ukan bauta ga wani Allah, ka du'a'i, kamar addu'a da zai yi addu'a sai ce ya Allah ka ba, ya Allah ka bani arziki na da, ka bani haihuwa misali. Da ya tashi sai ya kira mala'ika Jibrilu, ya ce ya Jibrilu ka bani da, yaya? Yana kan tuba? Yana daga hannu ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ka bani da, yaya? Yana kan tauhidi? Yana kan turba? Don ya ce ya Muhammadu ka kula da ni, yaya? Sallallahu alaihi wa sallam. Yayi a cikin masoya ka da ni. Na'am, wa yake kula da mu? Me ma'anar ka kula da ni? Ka ba da kariya, ka ba da tsari. Waye zai ba wannan? Menene ma'anar qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbi annas? Baka ce qul a'udhu bi Muhammad ba, baka ce qul a'udhu bi rabbi, baka ce bi rabbi Muhammad, bi rabbi Muhammad, ta baka ce qul a'udhu bi Muhammad, qul a'udhu bi Jibril. Ka ce haka? Sai ka ce bi rabbi. Da haka wace ba ni kariya, wace baka kariya, wace ba ni tsari, wace ba ka tsari, shi ne Allah. Da haka kenan a nan baya halarta gare ka ko gare ta mu ce irin wannan baitoci da yake yawo a kan da ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya, a cikin masoya ka tare. Shi ma Allah ne yake azurta ka da wannan. Allah ne har cikin masoyan ma Allah ne zai saka. Kan Allah ma sai Allah ya zaɓe ka wasu, ba kai ba ne ba. Idan da haka ne da annabin Allah zai yarda babban da ya mutu akan kafirci? Ko wata mai ya san Abu Talib ba ya da ta bai yi ba ya musulunta, ya iya musulunta. Ya baffana ka ce la ilaha illallah, kalma ce da zan kafa hujja a gaban Allah da ita, Allah ya kare ka daga shiga wuta. Ya dinga maimaitawa. Abdullahi bin Abi Umayya da Abu Jahal su ma suna maimaitawa, yanzu za ka bar addinin Abdul Muttalib, babanka Abdul Muttalib. Ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa, ƙarshe ya ce ni ina kan, ya ce shi yana kan tafarkin Abdul Muttalib. Dan girman Allah da annabi yake sawa a zamo cikin masoya, ga shi wannan a gaban sai fa. Amma saboda wannan a kasuwa ko a cikin gari ko a wurin gaba garin mutane ba za a iya ba. Da haka ban sa samu. Idan ba ilimi ne ke da kai, ka ga wani makiyin Rasulullahi. Kawai sai dai ka wani kato har kawai ya zama. Kafin ka ankara an saukar da kai a ƙasa. Sai ka ji irin wannan matar ta fara rawaito. Allah ya tsare na ba ya rufa ya sa mutanen mu koma cikin hayyaci. Amma ka ga da san mutanen su suka fito wannan matar. Kai ka ce masu babura ne suka zo garin. Kuma da masu babura ne ma kowa nokewa zai yi takura. Allah ya sani. Dan haka ma ne ya ce kan du'a, kamar addu'a, wa sujudi da sujjada, wa dhabhi da yanka, wa tasri da bakance ko alwashi, wa ghairi dalika da waɗansu waɗannan. Duk wanda ya sanya wani kaso shi Allah tana da aka ambata, kai da wasu su ma sun dai nau'i na ibada ne, ya karkatar da shi ga wani Allah, fa huwa mushrikun. Kun ga wannan, fa huwa maza? Mushrikun. Ana kami ko mushrikun? Mushriku. To ya zama tabbas ya tabbata mushriki. Wala ilaha illallah, har yau dai la ilaha illallah mutadamminatun lil kufri bima yu'badu min dunillah, ta ƙunshi abin da ake kira ko ta ƙunshi abin da ake bautawa, kafirce ma duk wanda ake bautawa da ba Allah. Yanzu mun gama da wancan babu ko? To yanzu wani ɓangare ne da ake so a ƙara mana magana. Har yau dai la ilaha illallah har wa yau ta ƙunshi kafirce ma ma yu'badu min dunillah, Duk abin da ake bautawa wanda ba Allah ba, to la ilaha illallah ta ƙunshi haka. La ilaha illallah ta ƙunshi haka. Li'anna ma'ana la ilaha illallah, domin ita ma'anar la ilaha illallah, ithbatul ibadati lillahi wahda, shine tabbatar da bauta ga Allah shi shi kadai. Cikin ma'anar la ilaha illallah, ka tabbatar wa Allah da bauta ta shi shi kadai. Wahdahu, shi kadai, la sharika la, ba tare da sanya masa abokin tarayya. To idan ka tabbatar da bauta gare shi shi kadai, abu na biyu shine wal bara'atu min kulli ma'budin siwa, ka barranta, ka yi baramba, hanyar jirgi daban, ta mota daban tsakaninka da duk wanda ake bautawa da ba Allah. Sai an samu wannan, sai an samu wannan. Wal bara'atu min kulli ma'budin siwahu, ya ce wa hadha ma'na al-kufri bima yu'badu min dunillah. Malam ya ce wannan shine ma'anar kafircewa duk wanda ake bautawa da ba Allah ba. Li'anna ma'ana al-kufri bima yu'badu min dunillah al-bara'atu minhu. Domin ma'anar kafircewa wanda ake bautawa wanda ba Allah ba, meye ma'anar ta? Kayi baran-baran da shi kiwon. Aha. Shiwa kenan. Shi wanda ake bautawa wanda ba Allah ba. Shine kayi baran-baran, kayi tawaye da shi. Wa i'tiqadu butlanihi, kuma ka kudirce batancin bautar da ake masa. Wallahi ba na bauta maka, kuma ba zan bauta maka ba, kuma duk wanda ma ya bauta maka ina ganin bautar da yake maka ɓatatta ce. Ba gane ko ya ne ba. Shi da abin da ake so ga duk wanda ake bauta da ba Allah ba, mu a ɓangaren mu ne. Yace wa hada ma'ana al-kufri bil taghut. To in ka fahimci wannan gaba, to shine ma'anar kafirce ma ɗagutu. Shine ma'anar kafirce ma ɗagutu. To shi kafirce ma ɗagutu, an umarce mu da haka? Eh. A ina aka umarce mu? Fi qaulin Lahi ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce faman yakfur bit taghut, duk wanda ya kafirce ma ɗagutu, wa yu'min billah, ya kuma yi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Hakika tabbas wallahi yayi riko da igiya kwakwara mai kwari kakkarfa. Kuma a karatunmu na makon da ya wuce ko wancan makon, kun ji cewa al-urwatul wuthqa na daga cikin sunayen la ilaha illallah. Wadih? La infisama laha, igiyar da ba ta tsinkewa, in ji Allah madaukakin sarki. Aya ta 256 a Baƙara. Dan uwa, yanzu mun ji cewa lallai ɗagutu wani abu ne da Allah ya umarce mu mu kafirce masa a cikin Alƙur'ani mai girma, ko ba haka ba? Tamam. To tunda mun ji haka, me ya wajaba a gare mu? Ya wajaba a gare mu san menene ɗagutu. Menene ɗagutu? A nan wurin malam ya ce wa taghut, shi ɗagutu, ismun li kulli ma'budin siwa Allah ta'ala, siwa Allah ta'ala. Suna ne ga duk abin da ake bautawa wanda ba Allah. Kama fi qaulihi subhanahu, kamar yadda ya tabbata a faɗin Allah madaukakin sarki inda Allah yake cewa wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Haƙiƙa tabbas wallahi mun aika a cikin kowace al'umma da manzo. Kowace al'umma, in ji Allah ko? Kenan yanzu Allah ba wata al'umma da Allah ya bari bai tura mata manzo ba. Ka faɗa cike da bakinka, hankalinka kwance gaba gadi. Duk wata al'umma sai da Allah ya tura mata da. Babu wata al'ummar da Allah ya bari haka nan sakaka ba tare da wani ma'aiki ba, face Allah ya aika mata da manzo. Dole ka yi da wannan ka bi sauyi. Abin da ya rage shi ne, dukkan al'ummomi mun san manzanninsu, kowanne mun san sunan manzon da aka aika mu, kowane manzo mun san sunan littafin da aka bashi. Wannan kuma Allah ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Cikin su akwai waɗanda muka baka kissar su, muka baka labari, muka ambata maka game da su, ka ji labarin su, aka labarto maka wurare daban-daban, a surori daban-daban, ayoyi daban-daban. Wa minhum man lam naqsus alayhi. Cikin su kuma akwai wanda ban baka labarin su ba kwata-kwata. Amma yanzu da ni da kai, me wajibi na, me wajibin mu?
Ni imani da cewa Allah ya aika da manzo a cikin kowace al'umma. Ga aya, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. To me annaba wannan ke kiran mutane zuwa gare shi? Ani abudullah wajtanibu taghut. Da ku kadaita Allah da bauta shi kadai, wajtanibu taghut, kuma ku nisanci bautar taghut. Yanzu mun yi ittifaqi gaba ɗaya mu ba al'ummar da Allah ya bari haka nan ba shi Allah ya aika mata da manzo. To abu na biyu shine, menene wanda annabawan gaba ɗaya suka yi tarayya wurin kiran mutanen su zuwa gare shi? Menene? Ani yabudullah wajtanibu taghut. Shine ku bauta wa Allah, ku nisanci bautar tagut. Da ne yanzu tagut yana cikin abin da yake addinin ko? To yanzu menene tagut? Ga Ibn Qayyim ya mana bayani. Ibn Qayyim da yake mana bayanin tagut yayi. Kullu ma tajawaza bihi al-abdu hadda. Dukkan abin da bawa ya wuce gona da iri da wannan abin. Min ma'budi aw matbu'in aw muta'. Duk abin da bawa ya wuce gona da iri, ya zarce, an gane ko? Iyakan da Allah ya yi masa na iyakoki ya tsallake ta dalilin wannan abin. To wannan abin ya kasance ma'bud, abin bauta ne kamar gumaka, abin bauta ne kamar bautar kaburbura, abin bauta ne kamar bautar kuma taurari da wata da rana, abin bauta ne kamar wannan da muke bauta wa 'yan adam, salihan bayi. Min ma'budin, inji Ibn Qayyim, aw matbu'in, ko wani wanda ake bi. Abin bauta ne ko wanda ake bi, kamar wa ake bi? Kamar mashayikh, bin malamai ido rufe. Mu dai malamin mu haka ya faɗa, eh, haka za mu. Ya abin yake wannan kuma kai ya shafa. Mu dai malam ya ce kaza, malam ya ce an ga. Menene dalilin malam? Wannan ka je kai da shi. Amma mu ba ruwanmu da dalilin malam. Ya bai ce kawai to yi ce. Dan girman Allah, ya karatun ma za ka ji ba zaƙi ba lami. Daga mutum kawai ya zauna. Wata rana Shehu Maulana wani da wani yana tafiya a kan titin birnin Fa. Sai gamu da kaza da kaza da kaza, sai wane ya bullo, sai yana nan wata rana kuma sai ya yi mafarki. Haka za ka ji gaba ɗaya sai ga mutum mai hankali da ya saba research kawai, ɗan boko ne zalla, bai san komai a addini ba. Amma an taɓa koyar da shi wani abu da ake kira research methodology a boko a jami'a. Na rantse da Allah wannan kadai haka kawai zai iya buɗe wannan. Addinin mafarki, addinin labari, addinin wata rana wane zai zauna a ƙwaƙwalwa mai hankali, mai tunani, mai hangen nesa? Ba zai yi ba. Don haka dole ya zamto akwai dalili. To waɗanda suke bibiya, matbu, masu bin malaman ido rufe, shehu ko alim ko wani malami ko wani jagora, wani shugaba yana jagoranci, kana gani inda za a saki bom ɗin, ka gani mutane ne innocent, mutane ba su da alaƙa da laifi, amma saboda shi shugaba ne yake jefa masa saka mutu, saboda shi ne ka'id, shi ne commander, kawai sai ka zai ya tabbatar cewa ba daidai ba ne, ya tabbatar abin da Allah ya yarda da shi shine waɗannan duk da barrantattu ne, ba masu laifi ba ne ba, a kuɓutar da sai ya yi biyayya. Saboda wa? Saboda yanzu commander ne, obey before. A ce ko da mahaifinka ne a nan, aka ce yi harbi a nan, sai ka duba sai ka ga babanka ne, sai ka ce a babana ba ne. Abin da za ka je ka harba sama, ka harba ƙasa, ka duba nan sai ka ce to bisa. When I obey, then you make your complaint. Ka'id kenan, matbu. Duk wani abu da aka wuce gona da iri da wannan abin, min ma'budin ko ka aw matbu'in, ko abin bi, irin waɗannan jagorori ne, shehunai ne, malamai ne, wata mazhaba ce, Wani tafarki ne ta kawai wani ya zo ya ɗora ma addini, wai addinin gaba ɗayan da shi an gina shi ne akan zagin sahabban Annabi alaihi salatu. Babu yadda za a yi karatu ɗaya, biyu, uku ce an samu Abubakar da Umar an ɗuɗɗura masa ashar. An haɗa da Hafsa da Aisha an tsitsine musu albarka. An kama sa. Shi wannan shine addini da yake yi. Kuma nawa na wasu mutane magabata. Isa Allah yake ɗanɗana wa mutane kuɗin. Sai ka ga a taso mutane daga wani gari mai nesa da ya ce mun zo wuri kaza duk ku sauka. Daga nan ku ƙara tara nan. Yasa duk wanda ya taho daga nan yankin in ya zo Kaduna, to haramun ne ya hau mota ko babur ya ƙarasa Zaria. Daga Kaduna har Zaria a ƙar. Uqubatan fid dunya, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun alim. In ka fito daga Maiduguri, Yobe, Jigawa, Bauchi, kana zuwa Kano ka gama hawa abun hawa. A ƙasa za ka ƙaraso har Gyalle. Idan ka fito daga Sokoto, Zamfara, kana zuwa Huntuwa ko Funtuwa, haramun ne ka hau abun hawa. Dole za ka ƙaraso ne Gyalle su a ina? A ƙar. Shi kuma daga wannan fadan nashi ƙatoton gidan nan har zuwa wannan filin a Prado zai zo. Ƙatotuwar ne. Wannan ƙwaƙwalwar mai hankali da lafiyayye ba ta gane wannan irin karatu. Ba ta gane. Amma haka zai zama matbu, shi ne abun bi. Aw matbu'in, ko wani tayar ko wata mazhaba ɓatanta, aw muta', ko wani wanda ake yi wa da'a. Kamar me ake yi wa da'a? Kamar kanun al-wada'iyya. Kanun al-wada'iyya. Menene kanun al-wada'iyya? Shine constitution da ake da su a ƙasashe daban-daban. Nizam, wani tsari, ko ra'is, ko wani shugaba haka kawai, akwai wanda kawai shi shugaban shine abun bi. Shi din shine dokar. Kamar South Korea, shi wannan Kim Jong Un ko ya shi wannan ɗan matashi da ya mamaye mulkin nan, ko in ce ya gadi babanta, zai gadar da 'yarta ma kwanan nan, abin da yake so kenan. Shi kanshi hukuma ne, shi kanshi constitution ne wannan mutum. Akwai abubuwan da suka shafe shi, in ka yi su ka saba wa dokar. To wannan biye wa wannan da'a gare shi, ka miƙa wuya ka sallama, ɗagut. A ta mu ma fa da shi ake mana hukunci, eh, da shi ake mana hukunci. Ɗagutu. Amma muna da ikon canzawa? Mun yarda da shi? In yau ga shari'ar Allah an kawo mana, za mu yi constitution mu aje na Allah da iko da komai? Shakka babu wannan. Ballantana ma mu muna da sauƙin sha'ani. Eh, muna da hakkiyar shari'a, ko ba haka? Eh, an yi gwagwarmaya tsakanin 2000, 2001 and 2. An yi abubuwa da yawa a garin nan, wanda duk yake da wayo a wannan lokacin ya san karan battar da aka yi. Da haka ko musamman nan area haka a cikin wani suna da social ko da yawa da sasa. Mu ne da aka yi mana half done. Sai ko yan tsallaken layi ba. Da aka rarraba mana wani ko fitar wutan aka ba can. Mu kuma da aka yi an daidai yin ba ne. Saboda lokacin kin yi din matsala ne. Eh, al'umma na ɗumin ƙirji akan haka. Don haka alƙawaninul wad'iyya, waɗannan tsare-tsare na hukumomi da ake yi da su gaba ɗayansu, shin hukunce-hukuncen Allah ne ko na wani Allah? Da Allah ne ko na wani Allah? Da haka da su ɗagutu. To sai wata matsala, ko kuma mu bar ta wani lokaci ma. Me hukuncin wanda ya hukunci da wannan hukuncin ɗagutu? Amma dai shi a karan kansa duk wani hukuncin da ba na Allah ba ɗagutu. Dalili: wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, fasiqun, zalimun. A jera ayoyin.
Duk wanda ya hukunci da wani hukunci wanda ba na Allah ba, waɗannan su ne waɗanda Allah ya kira su da kafirai. Wata aya ta ce fasikai, ta gaba ta ce azzalimai. Yaushe ne za ka zama azzalimi idan sai kafiri, idan sai hukunci da ba hukuncin Allah ba? Shine duk ranar da kace hukuncin da nake yi the constitution. Duk wanda ya yi hukunci da hukuncin da ba na Allah ba, kuma yana ganin hukuncin nan da ba na Allah ba ya fi na Allah, wannan kafiri ne, qaulan wahida. Duk wanda ya hukunci da kundin tsarin mulkin da ba na Allah ba ne ba, ba Alƙur'ani ba, ba sunan ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam ba, kuma ya ce da wannan tsarin mulki da na Allah daidai suke, kafiri ne. Ya ce na tsarin mulki ya fi na Allah, me hukuncinsa? Ya ce daidai ne da na Allah, me hukuncinsa? Sai ya ce ya yarda, ya halatta, ya juzu. Ya halatta ka yi da na Allah ɗin, kuma ya halatta ka yi da na constitution. Akwai bambanci tsakanin wannan da na biyu, na uku na da na biyu? Akwai? Ku lura da kyau. Na farko ya ce nasu ya fi na Allah, na biyu ya ce daidai ne, na ukun kuma ya ce ya halatta ka yi wannan ko ka yi wannan. Ya halatta ka yi kowanne. An gane? Ya halatta. Sai na ƙarshe sai ya ce, ni na yadda hukunci da hukuncin Allah ya fi. Kuma shi ne abin da ni kaina nake fatan ma a ce na gani yana wanzuwa a bayan ƙasa. Amma tsakani da Allah yanzu wannan harka tun baka shige ta ba, wallahi akwai waɗansu miliyoyi da za su yi maka ba da. Da haka mu kuɗi muka je nema. Kada ka daɗa, kada ka rage. Ka san Bahaushe ya ce raba mugu da makami ko ba. Da haka akwai waɗansu maƙudan daloli da suke tattare da waɗannan masu harkar nan. Shi ne muke so mu raba mugaye da makamai. Mu ba mu yaƙi rabon. Amma hukunci ba zai haɗa hukuncin Allah da hukuncin halittun Allah. Ko kwale ne ba suke haɗuwa ba. Government of the people, by the people, to the people. Ku ya ku ne. Da haka wannan tunanin nawa, tunaninka da wa a cikin Senate ko a House of Rep, a tunanin wa mafi kwakwalwarsa ake ɗauka. Idan ake wanda ya fi su tunani da hangen nesa ya kawo shawara, sai waɗannan those against the nay duk suka ce "Mm." Shi kuma mai tunanin da ya kai mun hankali wanda ya zo da ideas da za su taimaki shi ba da ya ce mishi ne, sai shi ma an ce mishi ne. Ya nawa za a ɗauka? Na ne ko na ai menene? Ai zabi ne da su da ne zabi ne. Da haka kuma da mutane yanzu ma sun sani. Yan uwa masu albarka, galiban mu a nan ɓangaren, a nan wurin yan siyasa muka ba. Da wannan dalilin ne ya saka ba za ka yi gaba da ka kafirta ba. Ba wai dan a faru ne muke azzalimai ko kuma fasikai. In ma ulaika humul fasiquna ko ulaika humul al-fasiqun. Ɗayan biyun nan. Ka kafirta su, wannan ana kiran shi kufrun duna kufur. Kufur duna kufur. Bi ma'ana ajma al-ulama, ajma al-mufassiruna ala anna hadhihi al-kalima fa ulaika humul kafirun. Duk wanda mai hukunci da hukunci da ba na Allah ba, da hukunci da wani hukunci da ba na Allah ba, ka waɗannan su ne kafirai. Malamai gaba ɗayan su sun yi ittifaqi da cewa ba ana nufin kafirci na fitar da bisa ga musulunci gaba ɗaya ba. Domin in dai wannan ayan ta tabbatu ala haqiqatiha, babu tawili, to na rantse da Allah ba wanda zai tawa illa man rahima. Saboda yanzu Wanda ya aske gemu ya yi hukunci da hukuncin Allah ko ya yi hukunci da wani hukuncin Allah? Wanda ya bar matarsa ta kusa ko ƴarta ba hijabi ya yi hukunci da hukuncin Allah ko ya yi hukunci da hukuncin wani Allah? Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, ta wuce ko ta wuce ba? Wanda yake take wando, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, ta wuce ko ta wuce ba? Ha? Idan ji gaba ne muryar ta mu ta yi ta nan. Ai shi karatu in dai karatu za a yi, to ba wai ana gaya wa mutane abin da suke so su ji ba ne ba. A ana yin karatu ne yadda kai ma mai karatun wani lokaci yana ma ƙozo a ka. Kana ji sai dai ka haƙuri ka nemi Allah ya shirye da mu gaba ɗaya, ko Allah ya sa mu dace ko kaza da sauran. Saboda shi karatu shi ne yake janka, ba kai ne za ka ja ka lamba ba. Yasa ake samun matsaloli ai kan wasu ko? Don haka in sai za a ɗora ta a haƙiƙanin ta wannan kalma, wallahi tallahi babu wasu leta. Babu gidan da za ka je ka samu hanya. Mutum na fitowa yau ta fa, wallahi an gida. To yaya? To da aka kawo ayar kun san inda muke tafiya? Waɗannan gwamnatin ta hutu ne. Sai ka ga gaba ɗaya mun karkata mun ɗora hukuncin a can. Shi kuma a nan wurin yana nan kila ya aje matarsa kila kwana 3 ma bai ba shi abinci ba. Daidai da ta yin da za shi. Kai yanzu ba Allah wa man lam yahkum bima anzalallahu ba ta hau kanka ba. Kwana 3 ta je ta da awara, wata ta je ta yi sande da waina, wata ta je ta toya motsai kana gari. Kai ma wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ka haifiya ka bar ta a kwararo, sai dai sai sholusho, sai ɗauke ɗauke, sai satan tace, kuma da yi magana waɗannan azzaluman shugabannin. Kai ma wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun ta hau kanka kenan. A sauke koko a jira? To in dai ya halatta a jira a kan ka kai, to su ma ya kamata ka jira. Sai a yi tafsiri. Akwai abin da ake ce ma kira a indifa'ul mawani, ha? Wa madha? Tawaffur shurut wa indifa'ul mawani. Sharuɗa su cika, kuma ababen da ke hana kafirci su ma ya zama babu. Dan Allah ya mun fahimta da kyau. Dan haka waɗannan matakai su ne waɗanda ya wajaba dukkan ahlus sunna yanzu su. Idan ba haka ba sai zama irin sai hawari. Ya mutum da nan da shi kawai zai ce, wane wane arne ne, kaza fa, arne ne, ƙungiyar kaza, ya dinga yi, ya dinga yi, can ya ɗauki bindiga ya harba, ya harba, ya ce, ya ce, ni ne a shekaru, saka, kaka, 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 kaka. Duka kan ne a kan wani asali aka gina wannan addinin. Wallahi wani malamin mu a Sudan ya kira ni. Yace, malam, من هذا الرجل؟ من أين هذا؟ قلت يا شيخ، هذا خالد. Bi ma'ana wannan ai bakawari ne wannan. Dukkan mu ya kafurta mu gaba ɗaya, ya fitar da mu daga asirin musulunci, ya bar kan yanki kaɗai da tsirarin mutanen da ke mana, sai Allah ya kashe ta. Allah ya kashe ta. Allah salamatu wal afiya. Bari mu samu wurin tsayawa in ba masu albarka. Dan haka dai kuka fahimci ta farko ko? Kuka fahimci ta farko, kullu ma tajawaza bihi al-amru haddahu min ma'mur aw matbu'in aw muta'in. Yace wa la ilaha illa Allah laha rukunani. Ayya ba a za mu tsaya. Ku dakata a nan duk da dakata a nan insha Allah ta'ala. Bisa karatun da yake na gaba ya tashi a qala al-imam Muhammad bin Abdul Wahhab. Amma mu tashi a haka yana da zai saboda kar a matsa wa mutane. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa da ku gaba ki ɗaya mu a cikin lada. Wanda dai kuskure kuma Allah ya kai mani. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullah. تفضل.
Wanda ya zaɓaɓɓe sunan da ake da za a nan kan yi ne za ka ga Ibrahim. Sai rantsuwa cewa za ka kulle
Da wani doka wanda ba kuma da Qur'ani ake rantsuwa. Haka ko kuma halaccin haka ko rashin halaccin nake so a halacci malam. Ai sun ma faɗa clearly stated a cikin constitution ɗin, yadda duk wani abu da ya go contrary to this constitution, suka ce null and void, null and void, cewa wasan da shi za a yi gaba ki ne, ba shi da wani kima, ba shi da wani abu kallo, ba shi da daraja, duk abin da ya ne fi karo da ita. An gane? Yawwa. Da haka waɗannan suna nan ire-iren su waɗanda suna da hatsari sosan gaske ga mutum ya yi. To amma waye yake yi? Waɗanda suke yi da yawan su haka nan ma suna faɗin irin kalmomin. A kawai suna faɗin irin kalmomin. An gane? Bi ma'ana baya halatta aslan system da yake kinanne akan kafin sai ka duba ka ga ya annabin Allah ya yi. Mu ba ma ganewa ne. Sha muke shi kenan an gama da mu, da mun jaji an gama da mu. Da annabin Allah ya zo ya yi rayuwa a ƙarƙashin gwamnati na shekara nawa? Shekara 10 har 13 a ƙarƙashin wata gwamnati. Musulma? Kare. Amma tsakani da Allah bacci ya tsaya ya yi inda kala sai ga sun mamaye ko'ina. Da kawai ya kamata ka gane Abubakar kana kai ka je hannun Abu Jahal. Kai kuma mara abin da za a yi, ka je wurin ɓangaren Utba bin Rabi'a. Kai kuma Talha ka je ɓangaren Umayyah bin Khalaf. Duk sanda ake tattaunawa za a yi wani hukunci ko a zartar da wani matsayi ko wata matsaya ko kaza, abin da za a yi shine in kuna ciki, kaga kai yanzu kana ɓangaren ra'ayin ku ya zo daidai da na Abu Jahal, kai kuma ka ce ra'ayin ku ya zo daidai da na Utba bin Rabi'a, kai kuma ra'ayin ku ya zo daidai da na Umayyah bin Khalaf. To kaga tunda kai musulmi ne a nan, ka gane? Sai idan ya kawo ra'ayin nasa, sai ka saba wa ra'ayin waɗannan gigima gigiman kawura. To da haka za mu rage kaifin illa da sharrin da za su yi mana. Dan girman Allah haka annabi yake. Wannan abu ne a fili yake, ba wanda bai san tarihi. Abin da annabin Allah ya shi ne tarbiyyantar da mutane. Yana cikin abu, yana tsara, suna cutar da shi ɗin, amma kuma bai fasa tasiri a cikin wannan al'umma. Kullum mamaya yake, aiki ake tukuru. Amma malam mun zo mun saki jiki malam. Ba abin da suke yi sai buki, a ci a sha a yi jima'i, shi kenan kawai, wai mu ce muna son gwamnatin Allah. Arna na can a bayan duwatsu har yanzu suna sa kente, kente suke sawa har yanzu. Wasu suna cikin daji, wasu suna kaza, muna nan. Babu wannan matar ba sa Wannan sai ya tsorata, da haka imanin ku ne ya zaizaye, na rantse muku da girman mahalicci mu, wanda ya daga sama ba tare da ginshiƙai ba, inda za mu tsaya a kan addinin annabi na hakika, wallahi alladhi la ilaha ghairuhu sai da saboda gurɓatatta ce ɓatatta, amma da ya zama ko mu ɗin kanmu ba da gaske muke ba, zukatan namu ga su nan duk sun zama corrupt zukata. Sai abubuwa suka dagule, sai Allah ya baku da dabaru, ko dai sai kun yi dabara, sai kun taske shi kenan, a ɗan shiga, a ɗan ci haram ɗin kaɗan, a hankali ana ɗan jin haram kaɗan, za a kai matakin da za a daina jin. Ina aka gama bayan an ji daɗin abu? Nawa aka tura da wannan tsarin? Nawa ne suka shiga ciki da ba za su samu gyara?
Kuma an yi a baya, Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi, Imam Ahmad ya yi, ha, Muhammad Usman bin Fodi a nan ƙasar Hausa ya yi. Kuma sun yi nasara. Daga nan Hijaz aka kama aka da sai aka tura shi wurin Muhammad Pasha a Masar, yana gwamna a Masar. Kun ji ma ba daula ta kafirai ba, daula ce a Turkiya, daula Usmaniyya, the Ottoman Empire. Inna sanulqi alayka qawlan yadda ya tafi ba wai akan annabi kaɗai yake har
Ba za mu kawo musu ɗauki, za mu kawo musu tallafi, za mu kawo musu agaji. Kaga mun shigo ƙasar cikin kwanciyar hankali. Abin suke yi addinin su ɗaya, harshen su ɗaya, kowa akwai representative a gidansa. Amma Kiristoci, musulmi na kan kiristoci a banza a wofi. Daga wannan barazana da Donald Trump ya yi zuwa yau, Allah kaɗai ya san irin barrel nawa ne Amurka ta tatsa ita da Faransa a ƙasar. Shiga wurin ma wallahi ta kwatanta kai ko kai sai dai babar mutum ta yi ruwa. Ka je ba yau kawai dai za a ce maka wata dukiyar can akwai daloli a ciki, kawai ka je ka tsaya. Ko ka ce ka je, to gaskiya ba ni da na da zai faru da kai ma da ka to irin ka da ka san me zai faru, ba ni da lamunin abin da zai faru da kai. To yaya mai yiwuwa shi kan sun ce ma zai shiga matsala a aikin. Ba wannan karatu ce wanda ba wanda za ka iya yi sai ɗalibi. Maka mutane ba ta ɗaukan ka lokaci. Saboda ba da hasken wahayi suke kallon al'amura. Suna kallon al'amari da abin da kawai yake damun da abin su a ya gane kawai da safe me ya gani kawai shi kenan haka kawai. Amma wani abu na nazari, na tunani, na duba tarihi na yaya sunnar Allah take a bayan ƙasa, wannan babu abu da ya.